To, da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mutuwar auren Adam A. Zango, jarumi a masana'antar Kannywood. Mutuwar auren Adam A. Zango tana bayuwa ne daga ɓangaren sa. Idan wannan mai saka fosin kaf ɗin matarsa ce kamar yadda aka sani, uwar gidansa wacce suka rabu da ita saboda wasu abubuwa da suka faru, mun sanar a cikin wannan shiri, za kuma mu ƙara yin bayani a bidiyon mu na gaba abin da ya faru tsakaninsa da ita, kuma ya aure ta, suka zauna lafiya, kuma daga baya suka rabu, ta shigo cikin masana'antar Kannywood wadda da ba fim bace. Ita kuma wannan Kamila da ake ganin ta cikin shiga ta mayafi, an sani jaruman masana'antar Kannywood ce, amma ta haƙura da fim ɗin ta yadda ta auri Adam A. Zango. To, mutuwar auren Adam A. Zango tana bayuwa daga ɓangaren sa ne. To, shi kuma wannan bidiyo na tsakiya, irin mata da suke cingina da jikinsa, suke tsayawa da shi, shi kuma mai manufarsa? Idan zai yi wa wannan adalci da ta yadda ta zauna da shi, to lallai sai ya kame kansa, ya kammale kansa, ya zama mutumin kirki a gida, mutumin kirki a location inda ake gabatar da fina-finai kenan. To, sannan Adam A. Zango ya san da sani, ko kuma ya san da sani cewa ido yana kallon sa. Idan wannan matar ta yadda Kamila ta zauna tare da shi, ta haƙura da fim, kuma ya je yake wata irin gwagwarmaya mara kyau tare da wasu mata da suke cikin masana'antar Kano ɗin, to duk abin da ya faru shi za a zarga.